نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna daɗa jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama da iko cikin rahama da jin kansa zuwa dawowa bakin waɗannan karatuttuka da muke na yau da gobe. Banda Allah ba wadda zai iya mana haka. Ayyukan da muka aikata a baya, ibadodin da muka yi cikin watan Ramadan, muna roƙon Allah ya sa mun dace da dukkan alkhairan da ke ciki. Allah ya karɓa mana. Abinda za mu fuskanta nan gaba, muna roƙon Allah ya tabbatar da digadiganmu. Allah ya buɗe mana zuciyarmu domin fahimtar addininmu da aiki a turbar da annabinmu ya karanta da mu. Kamar yadda muka alkawarta cewa insha Allahu darasinmu na farko idan mun dawo daga hutun azumi za mu gabatar da darasi ne na goron sallah kan abin da ya shafi alaƙar karatun bokon ya mace da kuma aure, wadda muka mishi take da "Baba Aure Nake So". Wannan lafazi na "Baba Aure Nake So" mun gabatar da bayanai a kansa kafin rufe karatunmu da kuma dalilan da suka sa za mu gabatar da wannan darasi. Nasiha ce da buɗaɗɗiyar zuciya zuwa ga iyaye. Nasiha ce da buɗaɗɗiyar zuciya zuwa ga iyaye akan hakkokin 'ya'yansu da yake kansu. Da yawa daga cikin 'yan mata suna fuskantar wannan matsanancin ƙalubale a cikin rayuwarsu. Kamar yadda muka gabatar, wata idan ta furta cewa tana son a mata aure, mahaifinta yakan ci mutuncinta, ya walakanta ta, ya nuna mata in dai ba za ta yi karatu ba, ba shi ba ita. Wadda yake da ɗan sassauci, idan ta nuna mishi tana son aure, sai ya ce mata ta yi haƙuri sai ta gama karatu. Akwai wacce fiskar ta faɗi tana son auren ma babu fiskar. Ta fito ta ce tana so a aurar da ita, wallahi babu fiskan a wajen iyayenta.
Domin idan ta furta wannan kalma, to ya zama mata fitina mafi ƙololo. Saboda haka hakan dole tilasta mata nemar samar da mafita wa kanta da kanta. To muka ga ya dace mu zauna mu yi nasiha ma irin waɗannan iyaye. Ba karatun da 'ya'yanku da su yi shine matsala ba. Duk abin da za ta karanta, matuƙar ya dace da abin da shari'a ta zo da shi, ya halatta ta karanta. Amma kar kuma abin da za ta karanta ya sha gaban dokokin Allah da na manzan Allah alaihi salatu wassalam. Za mu yi waɗannan nasihohi ne liya halika man halaka an bayyana wa Yahaya man hayya an bayyana. Wadda ya ga dokokin mahaliccinsa suna gaba da bukatunsa, sai ya sadaukar ya miƙa wuya wa mahaliccinsa. Wadda ya ga abin da yake so shi zai yi a rayuwa, to abin da kowa ya shuka shi zai girba a duniya, shi zai girba a lahira. Duk abin da mutum ya shuka shi zai girba a duniya, shi zai girba a lahira. A cikin Alkur'ani Allah ya ba da labarin waɗansu mutane sun zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce sun yi imani, sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka yi alkawari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce duk dokar da Allah ya saukar, duk hukunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunta, suka ce za mu yi da'a. Bayan wannan alkawarinsu, sai ya zama duk lokacin da aka saukar da wani hukunci, idan hukuncin bai dace da abin da suke so ba, sai su juya baya su bar ma Allah hukuncinsa. Duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wata fatawa, idan fatawar bata dace da abin da su suke so ba, sai su juya baya sai su bar wa manzon Allah fatawarsa. Allah a suratul Nur yake cewa wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli.
آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
Allahu akbar.
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
Allahu akbar.
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
Innama kana qaulal mu'minin.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli. Allah ya ce suna cewa mun yi imani da Allah, suna cewa mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ata'ana, suka ce kuma mun yi da'a, mun yi wa Allah da manzon Allah alkawari duk dokan da suka shimfiɗa mana za mu yi biyayya. Thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di zalika. Allah ya ce bayan wannan alkawari, bayan wannan yarjejeniya da suka kulla da Allah da manzon Allah na cewa sun yi imani da Allah, na cewa sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ce sun yi alkawari ma Allah da manzon Allah da su yi biyayya. Allah ce thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di zalika. Bayan wannan yarjejeniya, Allah ce sai ga wani yanki daga cikinsu sun juya baya ma dokokin Allah, sun juya baya ma dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hum mu'ridun. Allah ce suna masu bijire.
Jama'a, muna ji? Wa idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum. Allah ya ce waɗannan mutane idan aka kiraye su zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, liyahkuma bainahum, don yayi hukunci a tsakaninsu. Idan an ce ku zo ga dokar Allah, idan an ce ku zo ga dokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce idza fariqun minhum mu'ridun. Allah ce sai kaga wani yanki daga cikinsu sun bijire, sun juya baya. Wa in yakul lahumul haqqu ya'tu ilayhi mus'inin. Allah ya ce amma in su ne suke da haƙƙi, ayar da ta saukon idan su da su more ta. Wa in yakul lahumul haqqu, idan hadisi fatawar da annabi yayin su da su mora, ya'tu ilaihi mus'inin, sai su zo zuwa ga annabi suna masu kaskantar da kai, suna masu da'a. Idan an ce an yi lacca akan hakkokin iyaye akan 'ya'yansa, sai ya je ya saya ya sa ma 'ya'yansa don su ji, saboda shi zai mori karatu. Wa in yakul lahumul haqqu ya'tu ilayhi mus'inin. Idan an yi wa'azi akan hakkokin mazaje akan matansu, sai ya sayi kaset din ya sa wa matansa domin wa'azin shi zai mora. Amma idan an yi wa'azi wadda kuma shi zai ba da hakki, Allah ya ce sai ya noke. Allah sai ya ce a fi qulubihim maradun. Allah ya ce waɗannan mutanen zuciyarsu akwai cuta ce ta munafinci. Allah ya ce dama musuluncin ba na gaskiya ba ne. Ka yi imani da Allah, Allah ya yi doka, ka juya ma dokar ba. Ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya yi fatawa, ka juya ma fatawar baya. A fi qulubihim maradun. Allah ya ce zukatansu akwai cuta ce ta munafirci, dama raba kafa suka yi, ba musulunci suke ba. Amir tabu, Allah ce ko suna kokonto ne akan Allah? Amir tabu, ko suna kokonto ne akan Alkur'anin ba gaskiya ba ne? Amir tabu, ko suna kokonton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba manzon Allah ba ne? Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu. Allah ya ce ko suna tsoro ne kar na haɗa kai da manzon Allah mu cuce su? Allah ya ce tsoro kuke ji? Am yakafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu. Allah ce don me yasa kuke juya baya ma fatawowina? Don me kuke juya baya ma dokokina? Don me kuke juya baya wa dokokin manzona? Allah ya ce am yakhafun, ko dai suna tsoro ne an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, kar Allah da manzon Allah su haɗu su cuce su. Allah ce kuna tsoron kar na cuce ku ne da ni da manzon Allah? Bal ulaika humuz zalimun. Allah ya ce a'a, Allah bai zalunci, manzon Allah bai zalunci, amma dai mutane ne azzalumai. Innama kana qaulal mu'minin. Allah ce iyaka iya furucin da mu'minai ke yi idza du'u ila Allah wa rasulihi, innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum. Iyakar abin da mu'minai ke cewa idan an kiraye su zuwa ga Allah da manzon Allah yayi hukunci a tsakaninsu, an yaqulu sami'na wa ata'ana. Allah ce ya ce cewa suke yi kawai mun ji mun yi da'a. Wa ulaika humul muflihun. Allah ce irin waɗannan su ne rabautattu. Ko Yahudu da kaga Allah yana ta tsitsine musu albarka wurare da yawa cikin Alkur'ani, jama'a, ba fa wai sun yi watsi da littafin Allah ba ne duka, a'a, matsalar su yu'minuna bi ba'dil kitabi wa yakfuruna bi ba'd. Abinda ya musu suke ɗauka, abinda bai musu ba sai su kafirce mishi. In utitum haza fakuzuhu wa in lam tu'tahu fahazaru. In an yi fatawa da ta dace da abin da kuke so ku karɓa, sukan ce musu idan an yi fatawa bata dace da abin da kuke so ku yi watsi da su. Allah ya ce wadda ke da wannan ɗabi'a, Allah ya ce ba mu'mini ba ne, ba mu'mini ba ne. Wajibi ne mu yi biyayya ma Allah kan duk abin da Allah ya shar'anta mana. Shine ma'anan ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kaffa. Allah ya ce ku shiga musulunci tsundum, ku nitse duka a cikin musulunci. In da ku yi musulunci, kar ku yi shi rabi da rabi. Bayin Allah waɗanda suke da wannan aƙida, ba karatun 'ya'yanku mata babu kyawu ba ne. Duk abin da mace za ta karanta, iya ƙololon ƙarfinka In tana da dama ta karanta, ka ba ta dama ta karanta, amma kar karatunta ya shiga hakkin Allah, ya shiga hakkin manzon Allah. Karatun da kai da ‘yarkan zai zama muku nadama a ranar alkiyama. Kar karatun ya sha gaban dokan Allah, kar karatun ya sha gaban dokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, wajibi ne akan mu sani cewa ‘ya'ya da Allah ya bamu bayin Allah ne, ba bayin mu bane. ‘Ya'yan da Allah ya baka, ka sani wannan ya zama aƙidarka, ba bayinka bane, bayin Allah ne. ‘Ya'yan da Allah ya baka, ka sani ba bayinka bane, bayin Allah ne. Akwai wadda ya ƙera su, akwai wadda ya halicce su, akwai ko babu? Wadda ya halicci waɗannan ‘ya'yankan, shi yana da manufa da ya sa ya halicce su, ko ba shi da manufa? Yana da manufa. Wadda ya baka arzikin waɗannan ‘ya'ya, wadda ya halicci waɗannan ‘ya'ya, shi yana da manufarsa da ya sa ya halicce su. Jama'a, yana da manufa ko babu? Kar ka fifita manufarka akan manufar wadda ya halicce su. Allahn da ya halicce su ya ƙera ta mace ba namiji ba, akwai hikimar da ta sa ya yi ta mace ko babu? Allahn da ya halicce ta ya yi ta mace bai yi ta namiji ba, akwai hikima da ya sa ya yi ta mace ko babu hikima? Abu na biyu, waɗannan ‘ya'ya mata da Allah ya baka, ka sani kiwo Allah ya baka, kiwo Allah ya baka. Allah zai tambaye ka ranar alkiyama akan wannan kiwo da ya baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi, warrajulu ra'in fi ahli baiti wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Magidanci mai kiwo ne akan iyalan da suke cikin gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne game da wannan kiwo da Allah ya bashi. Dukkan waɗannan 'ya'ya da Allah ya azurta ka da su, ɗaya bayan ɗaya, kowace Allah zai tsayi da kai a kanta ya maka tambaya ranar alkiyama. Shi dai akwai fasalin da ya baka, ya ce ka rene ta a kayi, ka goye ta a kayi, ka gudanar da rayuwarta a kayi. Idan baka gudanar da ita yadda wadda ya halicce ta ya baka kiwonta ya shar'anta ba, akwai matsalar da zai biyo bayan abin da kai kai na son zuciyarka. Abu na biyu, mu fahimci cewa waɗannan 'ya'ya riko Allah ya bamu, ba kayanka ba ne ba. Mu fahimci cewa waɗannan 'ya'ya amana Allah ya bamu, amana Allah ya bamu. Allah zai tambaye mu akan wannan amana a ranar alkiyama. Riko aka baka, aro aka baka, an tsara yadda za ka gudanar da rayuwarta, ba kai aka ce ka dubi mai kaga dama ka yi akanta ba. A cikin Alkur'ani Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun.
لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Na'am.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah. Allah ya ce, la takhunu Allah, kar ku ha'inci Allah, war rasula, kar ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Allah ya ce kar ku ha'inci amanoni da na danka a hannunku. Allah ya ce bayan kun san amana na baku. Allah ya ce kar ku ci wannan amana. ‘Ya'yanka amana ne a hannunka, ba kai ne mahaliccinsu ba, ba kai ne ubangijinta ba, Ba kai ka halicce ta ba, tana da mahaliccinta, tana da ubangijinta, ya ba ta tsari, ya ba ta hanyar da za ta gudanar da rayuwarta. Kar ka tursasa mata abin da kake so. Ranar alkiyama za a yi ɗa kwance uwa kwance. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la takhunu Allah war rasul, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa takhunu amanatikum, kar ku ha'inci amanoni da muka danka a hannunku, wa antum ta'lamun. Allah ya ce bayan kun san amana muka baku. Wa alamu, Allah ya ce ku sani, annama amwalukum wa auladukum fitna. Allah ya ce kuma ku sani dukiyoyi da muka danka a hannunku, ‘ya'ya da muka baku, Allah ya ce duka mun baku ne a matsayin jarraba, mu ga yaya da ku gudanar da su, in ji Allah. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Allah ya ce iyaka dukiyoyi da muka danka a hannunku, Allah ya ce jarraba ne, mu ga yaya za ku sarrafa dukiyar, yaya za ku gudanar da ita. Wa auladukum, ‘ya'ya da muka baku, Allah ya ce jarraba ce, mu ga yaya za ku gudanar da su. Idan ka gudanar da su sun kuyan yadda mahaliccinsu ya umurce ka, za ta ɓaci a ranar alkiyama. ‘Yan uwa, muna ji? Abu na uku, hikima ce ta Allah ya sa ‘yarka ta zama ‘yarka. Babu uban da aka yi shawara da shi ya zaɓi ‘yarsa ya zaɓa. Babu ‘yar da aka yi shawara da ita ta zaɓi uba kuma ta zaɓi babanta. Kawai ta ganka kai ne babanta. Ba shawara da ita aka yi aka ce ta zaɓi uba ta zaɓe ka ba. Kar ka yi amfani da dama Allah ya hukunta kai ne ubanta, ka cuce ta, ka cutar da rayuwarta. Ba shawara da kai aka yi aka ce ka zaɓi ɗa, ka ce to wacce kake so ta zama ‘yarka ba. Idan da Allah ya ga dama wannan ‘yarkan da ita ce mahaifiyarka, zai yi ko ba zai yi ba? Mai hankali shi ya san haka. Inda Allah ya ga dama ‘yarkan nan da Allah ya hukunta ita ce mahaifiyarka, jama'a, zai yi ko ba zai yi ba? Ai ita ma akwan a tashi za ta zama uwar wani. Hikima ce ta Allah. Kar ka yi amfani da dama na kai ne ubanta, abin da ka faɗa dole ta bi, ka tursasa mata abin da zai cuce ta ya kuma cutar mata da makomanta. Kar ka yi amfani da matsayinka na kai ne ubanta, dole ka sa ta ta yi abin da kake so ko ta bar abin da baka so. Ka yi amfani da wannan fawa da Allah ya baka a kanta, ka cutar da ita ko ka cutar mata da kiyamanta. Abu na biyar, yadda ɗanka zai saba maka Allah ya kai shi wuta, ka sani in ka cutar da ɗanka Allah zai kai ka wuta. Yadda ɗanka zai saba maka, yadda ‘ya'yanka da su saba maka, Allah ya walakanta su ya azabtar da su. Idan ka cutar da ‘ya'yanka Allah zai walakanta ka ya azabtar da kai. Yadda ɗanka kake da haƙƙi a kansa, haka ɗanka yake da haƙƙi a kanka. Yadda kake da haƙƙi a kan ‘ya'yanka, haka ‘yarka take da haƙƙi a kanka. Kar ka yi amfani da kujeran kai ubanta ne ka tursasa mata abin da zai cutar da duniyanta ko ya cutar mata da kiyamanta. Duk abin da Allah ya shar'anta ma bayi su mu'amalance shi a rayuwar duniya, Allah ya halatta wa bayi su fita su yi kasuwanci. Allah ya halatta ma bayi masu sana'a su je su yi sana'a. Allah ya halatta ma bayi masu noma su je su yi noma. Allah ya halatta ma bayi masu aikin ofis su je su yi ofis. Duk abin da Allah ya shar'anta ma bayi su yi mu'amala da shi a rayuwar duniya, babu abin da Allah ya shar'anta ma bayi wadda ya fi riba a gun ɗan adam kamar aure. Ba wani abu a duniya da mutum zai yi wadda zai fi cin ribar abin a duniya ko a kiyama kamar ribar da zai ci a cikin aure a duniya da lahira. Babu wata sana'a, babu wani aiki, Ba wata mu'amala da Allah ya shar'anta wa mutane, idan ka ɗaga mafi tsadan abin da mahaifinka ya mora a rayuwa shine aure da ya da zurriya da ya samu. Idan aiki ne, wata ran zai yi ritaya. Yana daga cikin abin da Allah ya alkawarta mabayi, idan ka ce za ka je ka yi kasuwa, Allah ya taimake ka akan kasuwar na ƙarƙashin mashi'a. In ya ga dama sai ya taimake ka, idan bai ga dama ba, ba zai kawo taimakonsa. Duk harkar da bawa ya saka a gaba gare shi a rayuwa, taimakon Allah a cikin harkar mashi'a ce ta Allah. Amma aure, Allah ya rubuta ma kansa, Allah ya sa ma kansa hakki ne zai taimaki wadda ya yi aure a bisa yadda Allah ya rubuta a yi aure. Akwai taimakon Allah. Hadisin al'imamun Nasa'i, hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, thalathatun haqqun alallahi aunuhum. Annabi ya ce akwai waɗansu mutane guda uku, hakki ne akan Allah, ba bashi suke bin Allah ba. Hakki ne akan Allah, ba wani abu suka yi wadda suka cancanci dole sai an ba su hakkin ba. Falala ce ta Allah ya rubuta ma kansa cewa ya ba su wannan hakkin a matsayin abin da zai musu kyautarsa. Annabi ya ce salasatu, akwai waɗansu mutane uku, haƙƙun alallahi aunuhum, hakki ne akan Allah, Allah zai taimaki waɗannan mutane. Almujahidu fi sabilillah, annabi ya ce wadda ya fita yaƙi a tafarkin Allah, ya fita yaƙi don ɗaga kalmar Allah, domin neman yardan Allah. Wal mukatab allazi yuridu ada, da kuma bawa da aka rubuta mishi fansan kansa. Almukataba shine bawa ya nema a gun mai gidansa ya fansar mishi da kansa da kansa. Idan ya biya abin da aka rubuta, to sai ya ‘yantu, ya zama ɗa. Annabi ya ce hakki ne akan Allah wannan bawa da ya nemi a fansar mishi da kansa, allazi yuridul ada, wadda kuma yana nufin zai biya abin da aka rubuta mishi, ba ya yi amfani da wannan daman don ya gudu ne ko ya ha'inci mai gidansa ba. Annabi ya ce Allah ya yi alkawarin zai taimake shi. Wannan ke allazi yuridul afaf, annabi ya ce da wadda ya tashi aure domin kame kansa. Wannakihu allazi yuridul afaf, annabi ya ce da wadda ya tashi aure manufarsa a game da auren shine don ya kame kansa daga cikin fadawa alfasha. Annabi ya ce hakki ne akan Allah, wannan mutum Allah zai taimake shi. Annakihu alladhi yuridu afaf ya shafi wadda ya tashi aure shi kansa don ya kame kansa daga fadawa cikin alfasha. Annakihu alladhi yuridu afaf ya shafi wadda yayi auren ne ba don shi ke da buƙatar auren ba, amma yayi auren ne don ya kame wadda ya aura daga alfasha. Wata ce suna tare da ita, ya ga shekarun da ta ɗauka ba ta samu miji, ya yi tunanin kuma sha'awa ɗabi'a ce ta ɗan adam, ya yi tunanin ya aure ta don ita ma ta shiga ƙarƙashin inuwa na kamewa. Annabi ya ce hakki ne akan Allah, zai taimake shi. Wata ce mijinta ya mutu, ya yi tunanin rayuwar da take ciki, bari ya aure ta domin ya ba ta kariya daga duk abin da ɗabi'a take zuwa da shi na sha'awa. Wannan mutum Allah ya ce hakki ne a kaina, zan taimaka mishi. Aure Allah ne umarni da shi a cikin Alkur'ani. Umarnin da ya yi ba shawara ya nema a wajen ubannin 'ya'ya ba, doka ya ba su a matsayinsa na mahaliccinsu, mahaliccin 'ya'yansu. Allah a Suratul Nur ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihina.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ankihul ayama minkum.
Allah ya ce ku aurar da gwaurayenku. Al'ayama jam'i ne na ayyimun. Al'ayyimu shine duk wadda bayi da mata. Al'ayyimu duk matar da bata da miji. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum. Allah ya ce ku aurar da gwaurayen cikinku. Wa ankihul ayama minkum, ku aurar da 'ya'yanku. Wa ankihul ayama minkum, ku aurar da kannenku. Wa ankihul ayama minkum, ku aurar da yayunku da kannenku. Wa ankihul ayama minkum, ku aurar da samarin da suke tsakaninku waɗanda ba su da aure, in ji Allah. Umarni ne ko ba umarni ne? Allah ya ce duk wadda ba shi da mata, duk wacce ba ta da miji, Allah ya ce a aurar da su. Wasalihina min ibadikum wa ima'ikum. Allah ya ce da kuma salihai nagartattu daga cikin bayinku maza da kuma kuyanginku mata. Allah ya ce su ma ku aurar da su. Idan kana da bawa, Allah ya ce ka ji tsoron Allah ka tausaya mishi, ka nemi ko wata baiwa ka aura mishi, in ji Allah. Idan kana da kuyanga, kar ka shagaltu da ɗawainiyan da take maka. Allah ya ce a nemi wani shi ma ya aure ta. Allah ya yi umarni ka aurar da bawanka, ka aurar da kuyangarka, balle ‘yarka. Wa ankihul ayama minkum. Allah ya ce ku aurar da gaurayenku waɗanda ba su da aure a cikinku. Allah ya ce ku aurar da su. Yaya za a aurar da maza? Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, ku aurar da gauraye. Yadda za a aurar da maza shine wadda bayi da shi a bashi ya aura. Wadda ya ga wata bayi da ƙarfin da zai aura, ya shiga ƙarƙashin wa ankihul ayama minkum, a taimake shi ya aura. Malamai suka ce matuƙar yana da sana'a da zai iya kai kawo na ɗaukan ɗawainiyanta daidai ƙarfinsa na yau da gobe, idan ba shi da abin da zai iya dunkulewa ya yi aure, Allah ya ce ku taimake shi ya aure. Wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, da salihai nagartattu daga cikin kuyanginku, bayinku maza da kuma kuyanginku mata, Allah ya ce ku aurar da su. Bayin Allah, ɗaya daga cikin hikima da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta auratayya a tsakanin bayinsa shine saboda kame bayin daga fadawa cikin alfasha. Ɗaya daga cikin hikima wadda nassi ya ambata, yana daga cikin hikimar da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta auratayya ma bayi shine domin a tsare bayi daga afkawa cikin alfasha ta zina, domin matuƙar ba a yi ma al'umma katanga da zina ba, to rayuwar al'ummar yakan zama daidai da rayuwar dabbobin al'umma. Babu wata ɗabi'a mana da mutum ke siffanta da ita ɗabi'unsa su canza su zama ɗaya da na dabbobi kamar zina, kamar zina. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa yayi wani fasali ya mishi take da asluz zunub. Ƙarƙashin wannan fasali na asluz zunub sai ya tattara dukkan dangin sabon Allah, sai ya musu azuzuwa guda huɗu. Duk wani sabon Allah akwai aji da aka bashi wadda a ƙarƙashin wannan ajin za ka samu wannan sabon Allah ɗin. Akwai ajin da aka bashi suna az-zunubul mulkiya, az-zunubul mulkiya. Akwai ajin da aka bashi suna az-zunubul shaytaniya. Akwai ajin da aka bashi suna az-zunubus sab'iyya. Akwai ajin da aka bashi suna az-zunubul bahimiyya. Az-zunubul bahimiyya. Ƙarƙashin wannan aji na az-zunubul bahimiyya, waɗansu laifuffuka ne aka tattara a ƙarƙashin wannan ajin, wadda wannan laifuffukan kusan a ɗabi'ance duka ɗabi'ar dabbobi ne. Ibn al-Qayyim ya ce duk wadda ya siffanta da irin waɗannan laifuffuka, ba fa a aikace ba, a ɗabi'ance, ɗabi'arsa takan rikida ta zama Ɗaya da irin dabbobin da suka siffanta da waɗannan laifuffuka. Daga cikin manya-manya a cikin waɗannan laifuffuka, daga cikin manya-manya a wannan ajin, zina yana daga cikin na farko. Idan da za ka natsu tsam, a ce ga wata karuwa ce, ka kalli rayuwarta da kai kawonta, za ka ga ba ta da bambanci da yadda dabbobi suke rayuwa. Duk wanda ya sa zina a gaba gare shi, za ka samu rayuwarsa ba ta da bambanci da rayuwar dabbobi. To idan al'umma ta fada cikin musifa na zina, to al'ummar takan rikide ne ta zama tana rayuwa irin na dabbobi. To wannan al'umma da take rayuwa irin rayuwar dabbobi za ta iya ƙyanƙyasan wata al'umma a cikin alkhairi? Allah sai shar'anta auratayya domin a tsare al'umma daga fadawa cikin wannan muguwar alfashi. Allah ya ce ku aurar da gwauraye da suke tsakaninku, waɗanda ba su da mata ku aurar da su. Ka dubi abin da Annabi ya ce alaihi salatu wassalam, ya ma'ashar shabab, ashabab tsofi ne ko samari ne? Annabi ya ce ya ma'ashar shabab, ya ku jama'ar matasa, man istata'a minkumul ba'ata. Annabi ya ce duk wanda ya samu iko a cikinku na yadda zai riƙe matarsa, zai iya ɗaukan ɗawainiyar matarsa, Annabi ya ce falyatazawwaji, je ya aure. Fa innahu agaddu lil basar. Annabi ya ce shine mafi rintse ganin mutum ga barin ganin alfasha, wa ahsanu lil farj, shine mafi tsare al'aura daga afkawa zina. Duk wani mataki da za a ɗauka don a ba ma zina kariya ko a kare mutum daga zina, a hadisin Annabi ya ce aure shine mafi alkhairi. Agaddu lil basar wa ahsanu lil farji, shine mafi tsare al'aura. Ba daga ƙarshe Annabi ya ce faman lam yastati fa alaihi bisiyam ba? To ai asiyam ya zo ne in ba aure, amma inda aure maganin zina aure. Bayin Allah, wannan umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana a cikin Alƙur'ani na cewa mu aurar da gwauraye da suke tsakaninmu, ya shafi kowane uba ko bai shafe shi ba? Ya shafi kowace uwa ko bai shafe ta ba? Akwai wani a cikin al'umma wadda wannan umarnin bai shafe shi ba? Wajabcin aurar da 'ya'yanka mata a kanka yana tabbatuwa ne a kanka daga lokacin da 'yarka ta balaga. Wannan zimma ya hau kanka, ana bin ka bashi har ran da ka aurar da ita. Kamar sallan azahar ce misali, idan azahar tana shiga ƙarfe 1, to ƙarfe 1 na cika sallah ta zama bashi a kanka. Idan ma sai da kwata za ka yi, to inda za ka mutu bayan ƙarfe 1n nan ya cika kuma baka yi sallar ba ka mutu, Allah zai tume ka don me yasa baka yi ba, domin ta zama bashi a kanka. Idan sallan azahar tana shiga 12:30, kai sai ka ce ƙarfe 1 za ka yi, daga lokacin da 12:30 ya cika, sallah ta zama bashi a kanka, ta zama nauyi a kanka, ta zama zimma a kanka. Idan baka yi ta ba sai wani abu ya faru, wataƙila ajalinka ya tafi ya zo, to za a tume ka me yasa baka yi sallah ba, domin ka tafi da bashin sallah a kanka. Wannan umarni da Allah ya yi, ku aurar da waɗanda ba su da aure a cikinku, wannan umarni yakan hau kan iyaye ne daga lokacin da 'yar ta balaga kuma ta samu manemi wadda aka aminta da addininsa, aka aminta da ɗabi'unsa, kuma yana da hanyar abinci da zai iya ɗaukan ɗawainiyanta. To a musulunci ba ka da zaɓi, you have no option, dole kawai ka aurar da ita, ba ka da zaɓi. Daga lokacin da Ta balaga, aka samu wadda zai aure ta, wadda zai aure ta yana da quality na addini, ɗabi'unsa ɗabi'u ne masu kyau, yana da sana'ar da zai iya ɗaukan ɗawainiyanta, to ba ka da zaɓi a musulunci, aurar da ita dole. Ƙin aurar da ita fitina, in ji manzan Allah alaihi salatu. Idan ka ƙi, Annabi Muhammad ya ce ba za ka zauna lafiya ba. Idan ka ƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ka zauna lafiya ba. Hadisi ingantacce, hadisin al-Imam Ibn Majah, Malam Albani ya inganta hadisin. Annabi ya ce, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Annabi ya ce idan ya zakke muku, ya zo neman auren yarku, ya zo neman auren ƙanwarku, ya zo neman auren yarku ko yar uwarku, wa manzon Allah ya ce man tardauna dinahu wa khuluquhu, wadda kun yarda da addininsa, aqidarsa aqida ce mai kyau, wa khuluquhu, ɗabi'unsa ɗabi'u ne masu kyau. Annabi ya ce fazawwijuhu, to babu wani maganar sake neman shawara. Annabi ya ce ku bashi aurenta. Illa taf'alu, Annabi ya ce in kun ƙi ku yi, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Annabi ya ce to wata fitina za ta gudana a bayan ƙasa. Annabi ya ce za ku ga abin da ba ku so. Annabi ya ce za ku ga fasadi mai faɗi mai girma. Za a gani ko ba za a gani ba? Malam, ɗaya daga cikin abin da za a gani shine karatun in ta shekara 40 tana yi, Allah ba zai sa albarka a cikinsa ba. Yadda kuka saɓi Allah akan karatun, wallahi haka za ta gama wannan zirga-zirgan a banza. Ba zai rufa mata asirinta ba, kai ma ba zai rufa maka asirinka. Allah bai taɓa biyan buƙata ba har sai an mishi da'a. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, Annabi ya ce idan ya zakke muku neman auren yarku, wane manzon Allah ya ce wadda kuka yarda da addininsa, kuka yarda da ɗabi'unsa, umurni Annabi ya ce fazawwijuhu, ku aurar mishi. Illa taf'alu, Annabi ya ce in kuma kun ki ku yi haka, kace sai ta gama kaza, takun fitnatun fil ardi. Allah, Annabi ya ce wata fitina za ta faru a bayan ƙasa, wa fasadun arid, wa fi riwayatin wa fasadun kabir, da wani fasadi mai girma. Zai faru ko ba zai faru ba? Zai faru ko ba zai faru ba? To Annabi ya ce idan mai neman auren yarku ya zo neman auren yarku, Annabi ya ce matuƙar ya ci addini, ya ci kyawawan ɗabi'a, yana da abin da zai riƙe matarsa, Annabi ya ce ba ku da zaɓi, ku aurar mishi. Idan haka bai faru ba, in ji Annabi, Annabi ya ce za a ga ɓacin rayi a bayan ƙin aurar mishi. ‘Yan uwana, muna ji? Wadda ya yi imani da Allah, ya yarda wannan addini Allah ya shar'anta mana shine domin a bamu mafita, zai juya baya ga barin waɗannan dokoki? Zai juya baya ga barin waɗannan dokoki? Idan kuka kalli duka nassosi da muka karanta na Alƙur'ani, hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka Annabi na cewa ne idan wadda addininsa ya kyautatu, ɗabi'unsa suka kyautatu, ya zo, ku aurar mishi. Ina shine ma'anan hadisi. Wannan ayan Allah ya ce ku aurar, ya ba ku umarni ne ku aurar. ‘Yan uwana, muna fahimta? To nan sai ita da kanta ta zo ta ce a aurar da ita. Jama'a, mun fahimci misalin ko ba mu fahimta ba? Nan ba ita ta ce a aurar da ita ba, Allah ya ce ka aurar da ita. Nan ba ita ta ce a aurar da ita ba, Annabi ya ce idan mutumin kirki ya zo a aurar da ita. To nan sai ta zo da kanta ta ce tana so a mata aure, sai ka ce a'a, za ka gama da duniya lafiya? Bayan Allah, ku saurara ku ji. Wallahi duk ran da yarinya ta buɗi baki ta ce aure take so, alaramma, wallahi ta zo katanga na ƙarshe tsakaninta da karuwanci.
Daga ran da ta furta maganan, in dai za ta ƙara gaba, to karuwanci ne. Jama'a, muna fahimta? Idan ya mace har ta zo ta gaya wa mahaifinta ko ta gaya wa mahaifiyarta cewa tana so a mata aure, to dukkan wani haƙuri da take da shi a duniya ya ƙare. Yanzu abin da ya saura bayan wannan furucin shine ta iso bango na ƙarshe na iya kame kanta. A ɗabi'ar ya mace, a ɗabi'ar ya mace, ko ubanta ne ya kira ta yi mata maganan aure, ba ta amsawa. A ɗabi'ar ya mace, ko uwarta ce ta kira ta ta mata maganan aure, ba ta amsawa. Wannan yasa a shari'a aka ce idan aka tambaye ta, in ta yi shiru, ta amince ne. Amma ubanta ya kira ta su yi maganan aure, a ɗabi'ar ya mace ba ta iya. Idan da zai kira ta ya ce su yi maganan, ba za ta iya maganan ba. Yau kuma da kanta sai ta zo ta tada maganan. Ta matsu ko bata matsu ba? Ta matsu ko bata matsu ba? Ta matsu. A ɗabi'ar ya mace, a ɗabi'ar ya mace musulma, idan uban zai kira ta ya ce mu yi maganan aurenki, ba za ta amsa ba. A ɗabi'ar ya mace, in tana tsaye a gu aka tada maganan aurenta, gudu take a wajen. Yau da kanta da kanta sai ta zo ta ce tana so a mata aure. Kai baka tunanin kwanciyan kabari? Idan sha'awantan ya tashi, yana da magani? Jama'a, muna fahimta? Ya kamata 'yan uwa, ya kamata iyaye su sani, kamar yadda muka ambata a baya, wata idan ta furta wannan furci, ko a gefe uban ya ji, ta shiga fitina, ta shiga cikin damuwa. Bata isa ta furta ba. Haka zai riƙe ta shekara 20, shekara 22, shekara 25, shekara 30. Kai baka tunanin yadda rayuwarta yake ne? Ya kamata uba wadda ya san addini, ya san makomar rayuwa, yake tunanin kyautata makomarsa, ya zama shi uban yana iya ɗaukan sigina. Jama'a, mun fahimta? Wa idan uba haka ne, idan uba ya san me yake yi, ya kamata uban ya zama yana ɗaukan sigina. Idan ya ta fito ta ce a mata aure, to magana ya ƙare. Kar ka saurara ma komai, ta fidda miji ka mata aure. Idan ta yi hannunka mai sanda a cikin gida, ta nuna tana son aure, kar ka saurara ma komai, ka aurar da ita. Wannan shine zaman lafiya tsakaninka da Ubangijinka. Idan ka ga yarinya tana yawan ini a ɗaki, aure take so. Idan ka ga yarinya, idan ka ga yarinya Afuwan. Afuwan. Idan ka ga yarinya tana yawan zama a ɗaki ita kaɗanta, ko kuma idan ta fito tsakar gida takan yawan ɗaure fiska, ana tambayanta me yake damunta, tana cewa ba komai, wallahi aure take so. Idan ka ga yarinya tana yawan zuwa wajen ƙawaye, kullum a manne da ƙawaye, wallahi aure take so. Idan ka ga yarinya ta tsaya da saurayi a inda ta san babanta zai ganta, idan ka ga yarinya ta tsaya da saurayi a inda ta san yayanta zai ganta, idan ka ga yarinya ta tsaya da saurayi a inda ta san wani a gidansu zai ganta, wallahi aure take so. Jama'a, mun fahimta? Ya kamata uba ya zama yana ɗaukan sigina. Akwai abin da in yarka ta yi zaka gane.
Idan ka ga yarinya tana waya a cikin gida, ba ta ɓoye kalmominta, takan iya maganan har matan gida su ji, ko kai uba ka ji, aure take so. Ta fito da miji kawai a yi mata aure. Bayin Allah, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, idan mutumin kirki, man tardauna dinahu wa khuluquhu, ya zo neman aure, ku aurar mishi, illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan haka bai faru ba, wani fasadi zai faru. To idan duka ta maka wannan flashing in baka gane ba, to za ta ɓaro muku aiki da kai da ita a ranar alkiyama. Jama'a, mun fahimta? Yana daga cikin mafi munin abin da za ka yi a rayuwa wajen cutar da 'ya'yarka shine ka riƙe ta a gida ka ƙi aurar da ita. Yana daga cikin mafi munin cutar da ita da za ka yi a rayuwa shine ka riƙe ta ka ƙi ka aurar da ita. Idan tana buƙatar aure, ta kai aure, a aurar da ita. Idan za ta yi karatu, ka kira wadda zai aure ta, ku tattauna da shi. In ya amince, a ɗaura musu aure, su je su yi ta karatunsu har illa masha Allah. Amma dai ta yi aure, ta yi aure, domin shi sha'awa bayi da makari idan ba aure ba. Idan kuma kace haka ba zai faru ba, idan kuma kace hakan ba shi ba ne, kai baka yadda ba, dole za ka riƙe ‘yarka ta yi ta wannan zaman, to ka sani ka cuce ta, ka ci amanarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iya. Annabi ya ce babu wani bawa, ba wani mutum da Allah zai bashi kiwon wani abu, ko me wannan abin. Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iya, babu wani shugaba da za a bashi kiwo da jagoranci na mutanensa. Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iya, mai anguwa ya shiga. Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iya, mai gida ya shiga. Ya mutu yawma ya mutu wa huwa gashun li ra'iyatihi, kuma ya mutu a ran da zai mutu zai bar duniya ya cutar da abin da aka bashi ya kula da shi. Illa harrama Allahu alaihi aljanna. Annabi ya ce wallahi Allah zai haramta mishi aljanna. Jama'a, muna ji? Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iya, babu wani mutum kowaye da Allah zai bashi kiwo, amanan wani abu ya riƙe, ya mutu yau ya mutu, ya kuma mutu a ran da zai mutu, wa huwa gashin li ra'iyatihi, yana mai ha'intar wannan abin da aka bashi kiwon, ya cuce shi, ya tauye mishi hakkinsa, illa harrama Allahu alaihi aljanna, face Allah ya haramta ma wannan mutumin aljanna. Yan uwana, muna ji? A hadisin al-Imam an-Nasa'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah sa'ilu kulla ra'in amma star'ahu. Allah zai tambayi duk wani wadda aka bashi kiwo game da abin da aka bashi kiwo a ranar alkiyama. A hafiza zalika am bayya'a, ya kiyaye amanar da aka danka a hannun shi ko ya tozarta abin da aka bashi kiwo? Inna Allah sa'ilu kulla ra'in an mastar'ahu. Allah zai tambayi duk wani wadda ya bashi kiwo, aka danka mishi wata amana, za a mishi tambaya akan amanar da aka bashi. A hafiza zalika am dayya'ahu, ya kiyaye amanar, ya ba ma amanar hakkokinta, ko ya tozartar da amanar, ko ya ci amana? Annabi ya ce hatta yus'ala rajul an ahli, za ta kai sai an tambayi mutum game da iyalan gidansa ɗaya bayan ɗaya, ya ba su hakkokinsu ko bai ba su hakkokinsu ba. Saboda ka riƙe ta a gidanka, ka hana ta aure, sha'awa kuma ɗabi'a ce, cutar da ita ne, zaluntanta ne, don kai kuma mahaifinta ne, ba za a ce ba za a rubuta maka zunubi akan hakkokinta ba. Jama'a, mun fahimta? Abu na biyu, hakan tilasta mata karuwanci, domin alaran ma ɗayan biyu ne zai faru: ko dai ta kame ta ci gaba da wannan cutuwa, ko kuma ta fita ta je ta yi zina.
Ba abin da zai faru banda ɗayan biyun. Idan ka ce ba za ka aurar da ita ba sai ta gama federal polinta, sai ta gama course ɗinta kaza, sai ta gama digirinta, sai ta gama masters ɗinta kafin ta yi aure, dole ɗayan biyu ne: ko dai ta ci gaba da haƙuri, amma dai kai duk rashin hankalinka ai ka san tana sha'awa. Kai yanzu Baban Ahmad, a ce an baka course ka je ka yi digiri, amma ba za ka dawo cikin matanka ba sai ka gama digiri, akwai wadda ya isa maka wannan iskancin? Akwai wadda ya isa ya ce ka je kai ka fara digiri program kuma ba kai ba matanka sai ka gama digiri? Kai za ka yadda? Wannan ba zalunci ba ne? Zalunci ne. Ballantana mace, malam, sha'awar da ke cikin zuciyarta ya fi sha'awar da ke cikin zuciyar uwarta. Wallahi sha'awar da ke zuciyarta ya fi na uwarta. Saboda haka ko dai ta kame a cikin wannan cutuwar, ko kuma ta je ta yi fasikanci. To idan ta je ta yi fasikanci, to kaga ka ja ma kanka fitina mafi muni. Allah a cikin Alkur'ani ya yi doka kar mutum ya kuskura ya sa hannu kuyangar sama ta yi karuwanci, ta yi zina. Shi ne ma'anan wala tukrihu fatayatikum.
ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum alal biga. Allah ce kar ku dinga tilasta ma kuyanginku. Allah ya ce kar ku tilasta musu je su yi karuwanci. Wala tukrihu fatayatikum, kar ku dinga tilasta ma ƴaƴanku alal biga'i akan su je su yi zina, inji Allah. Wanda ya ce ba zai aurar da ita ba, ya tilasta mata ko bai tilasta mata ba? In aradna tahassunan, idan suna so su kame kansu, idan suna so su yi aure, idan suna so su zauna a gidan mijinsu, Allah ce kai kar ka tilasta mata fita ta yi karuwanci. Tilasta mata fita ta yi karuwanci shine tilasta mata zama a gida, ka ce ba za ta yi aure ba. Yana daga cikin matsalar da aka samu, kaso da yawa na 'yan matan nan, kaso da yawa na 'yan matan nan, abin da ya shigar da su harkar zinace-zinace shine nacin iyayensu akan sai sun yi karatu. Wata daƙiƙiya ce, ba za ta iya cin jarabawanta ba, wannan ya tilasta mata saboda ta san fitinan ubanta, wannan zai tilasta mata dole ta haɗa kai da malamin domin ya taimake ta ta samu nasara akan jarabawarsa. Yana faruwa ko bai? Idan ta tuna ubanta da ɓacin zuciyar da zai nuna akan karatunta, sai ta je ta nemi malamin turancinsu ya yi alaƙa da ita saboda ya tsallakar da ita. Sai ta nemi malamin lissafinsu, duk wani abun da ta ga ba za ta iya tsallakewa ba, to ta wannan hanyar sai ta ba da kanta wa malamin saboda ta samu ta gamsar da mahaifinta. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Wannan ka tilasta mata karuwanci ko baka tilasta mata ba? Wadda ya tilasta wa yarsa haka, ya tilasta ta ta yi karuwanci ko bai tilasta mata? Wallahi da yawan 'yan matan nan sanadiyar zinansu, wallahi kos da suka ɗauka ba za su iya ba, amma dole sai sun haɗa da malaman su biya musu buƙata, su kuma su taimake su su tsallake wannan abin da suke so su samu na jarabawarsu. Wadda ya zama sanadiyar yarsa ta yi haka, ya tilasta mata karuwanci ko bai tilasta mata? Iyaye, ku ji tsoron Allah, ku tuna duk abin da mutum ya shuka zai zo ya girbe. Iyaye, ku ji tsoron Allah, ku tuna duk abin da mutum ya shuka zai zo ya girbe. Yana da kyau uba ya zama mai lissafi. Idan yarinya ta taso, ka sa ta a makaranta, Lura ake da 'ya'ya mata. Wata tun tashinta, shekaranta 10, shekara 12, 13 zuwa 14, mai gagara ce. To sai ka sa a koya mata ɗinki ko a koya mata saƙa, sai ka yi aurenta. Wata ta taso tun tashinta kaga idonta a buɗe yake, ku je a koya mata saƙa ko ɗinki, ku aurar da ita. Idan aka ganta natsatsiya ne, tana da kamun kai kuma tana gane karatun, sai ku barta ta yi karatu. Lokacin da manemi ya fito, sai a aurar da ita. To amma matsalar mutanenmu, saboda rashin wayewa, zaka ga 'ya'yan ga sunan daƙiƙai, wal mutaraddiyatu wal mawquzatu wan nabi, dole ce sai ta yi haka ne malam, ya ce dole sai ta yi. Kai yarka in ka ga yarinya malam ta yi NECO bata ci ba, ta yi WAEC bata ci ba, ta sake maimaita NECO da WAEC bata ci ba, wallahi aure take so. Idan ma ka ƙi, wallahi za ka wahala ne ta wahala. Haka ne ko ba haka ba ne? So idan ka fahimci ita ba mai gane karatun ba ne, jarabawa za ka mata. Yau ta gama sakandarenta, ta gama sakandarenta, sai ka ce to ki zo in miki jarabawa, bari in dan baki wani guntun labari, ki rubuta min da Turanci. Sai ka gaya mata ko da sentence uku da Hausa, ka ce mata abin da nake faɗan nan ki rubuta mun shi da Turanci. In ta gagara, ka mata aure kawai. Ka hutar da kanka, ita ma ka hutar da ita. Ka hutar da kanka, ita ma ka hutar da ita. To amma ta yi WAEC bata ci ba, ta yi NECO bata ci ba, ta sake WAEC bata ci ba, ta yi NECO bata ci ba, an kira wata ta zana mata, ta zo School of Nursing an kore ta, ka sake ɗaukan ta, ka ki ba mana. Idan bata yi karatun ba, Allah zai tsine mata albarka. To bayin Allah, wallahi iyaye da suke da wannan aƙidan, ku ji tsoron Allah. ‘Ya'yanku su yi karatu, su yi karatu, amma ku ji tsoron Allah, ku daina sharɗanta ma ‘ya'yanku cewa ba za su yi aure ba sai sun gama abin da kuke buƙata na karatu. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku daina sharɗanta ma 'ya'yanku cewa ba za ku aurar da su ba har sai sun gama abin da kuke buƙata na karatu. Ku sani cewa 'ya'yanku nan bayi ne na Allah, ku kuma riko Allah ya baku. Allah zai je ya tsai da kai, ga ka ga 'yarka, ya tambaye ka a game da yadda ka rene ta, a game da yadda ka riƙe ta a ranar alkiyama. Idan kuma baka riƙe ta, baka yi tarbiyyarta akan yadda mahaliccinta ya rubuta maka ba, Allah zai azabtar da kai a sanadiyyarta. Jama'a, muna fahimta? Muna roƙon Allah ya buɗe mana zuciyarmu domin fahimtar addini. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan addini. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan addini. Waɗanda suke da waɗannan manufofi, ku zauna ku yi tunani. Duk abin da ta yi a duniya akwai mutuwa. Idan a sanadiyar karatun nan ta yi zina, wani riba aka ci a karatu? Idan sanadiyar karatun nan ‘yarka ta yi zina, wani riba aka ci a karatu? Idan a sanadiyar karatun nan ‘yarka ta yi zina, wani riba aka ci a karatu? Akwai riba? To iyaye, ina sanar muku da babban murya cewa akwai dubbai ɗarurrukan 'ya'yanku wadda suke takure akan a aurar da su, kun ƙi ku aurar da su. Kai ba za ta iya gaya maka ba, amma tana cikin wannan yanayi. Amma inda kana da tunani da zurfafa tunani, da ka iya fahimtar haka. Allah ya sa mu dace, Allah ya albarkace mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Amin. Ranar Asabar in Allah ya kai mu, a can masallaci na Ali bin Abi Talibin nan za mu gabatar da muhabara Kan abin da ya shafi hikimar Allah a cikin jinya. Wato duk lokacin da kaga mutum ba shi da lafiya, an jarabce shi da wata jinya, alama ce ta soyayya tsakaninsa da Allah. Sau da yawa mutane suna ɗaga hankalinsu akan jinya. Mutumin da yake fama da jinya dole ya damu, amma ita jinya alama ce ta soyayya tsakanin bawa da Allah. To za mu gabatar da muhabara ran Asabar tsakanin Magarib da Isha insha Allah a Masjidu Ali bin Abi Talibin game da hikimar Allah a cikin jinya. Ranar Talata idan Allah ya kai mu, nan ma muna da muhabara na goron sallah a masallacin Abu Huraira na GRA. Shi kuma da mu yi muhabara akan malamai magada annabawa, wazifa da Allah ya ba wa ɗaliban ilimi da malamai masu karanta su a aikinsu a cikin al'umma, da kuma abin da Allah ya rubuta a kansu, da kuma yadda aikin in ya ɓaci zai shafe su, idan aiki ya yi kyau, da kuma yadda za su rabauta. Muna da muhadara na gaba a nan masallacin Anguwan Kur, ina jin masallacin Alhaji Abubakar. Sannan darasinmu kuma na gaba muna da muhadara har ila yau a bakin Kura a Masjidu Usman bin Affan insha Allah. So dai zuwa darussan da mu yi gaba da mu faɗi kowane darasi, kowane muhadara da darasin da mu yi. Fatar mu Allah ya sa mu yi waɗannan abubuwa don Allah, Allah ya sa mu yi don neman yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.
Allah ya saka mana da alheri. Allah ya saka mana kiyaye wannan magana. Tambayar ita ce wai ma a so yawa yin azumi baya iya kame sha'awa, saboda wani lokacin sha'awa yana tashi cikin dare ne kuma azumi da rana.
Ai gaskiya ne, ai gaskiya ne. Cewa yayi kaji wani ustaz ko? Ya ce sau da yawa azumin baya magance sha'awan, domin in kai azumin da rana ne to sha'awan in ya zo da daddare fa, ka gani kawai sai a yi aure kawai. Haka ne, ku iyaye ku ji tsoron Allah. Kaga wani dan ustazu shine ladanin ku, ga gemu ga aswaki, ka ba shi yarka ya aura don Allah. Kuma kawai shi ma ya dinga rera kiran sallah da kyau. Allah ya samu dace.
Sai wai haka ne kan tilasta yin istimna'i, sai na neman hukunci.
Haramun ne, haramun ne, istimna haramun ne. Annabi ya ce duk wanda ya biya bukatansa da hannunsa zai tashi ranar alkiyama hannun da ciki kamar yadda mace mai juna biyu take. Haramun ne, manzon Allah ya haramta. Banda mutum ya sadu da matarsa ko kuyangarsa, famani bitaga wara a zalika, duk wanda ya biya bukatarsa ba ta haka ba, Allah ya ce ya shiga uku. Kaga kenan wannan musifa ce. Don Allah iyaye a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah.
A ƙarshe kuma ya ce su ma mazajen ma a ji hankalin su wajen su yi auren da masu ƙarawa da kuma dai wanda suke da kuɗi.
To su ma za mu yi musu darasin su insha Allah. Allah ya samu dace, Allah ya samu dace.
بسم الله الرحمن الرحيم.
فداك أبي وأمي، دونك روحي ودمي. فداك أبي وأمي، دونك روحي ودمي. نحري دون نحر البيت.
Eh, turka shi yanzu kan mage ya waye akan maganan sayan kayayyakin kwalliyan gyara jiki na mata. Bangaren sayan kayayyakin kyale-kyale na mata kuwa sai kun zo MY Collection ya tanadar muku da kayayyakin kwalliya kamar haka: high shadow, highline, makeup, kayayyakin kwalliya na mata, yan kunnaye, warwaro, zabbuna tare da sarkuna na mata, mascara, black opal, turarurruka na jiki tare da na fesawa, lalle, man baki tare da lip gloss, jan baki tare da gazal iri nau'i daban-daban, jakukkuna, first, rivers, a cuci maza. A ɓangaren magungunan addinin musulunci kuwa, wato MY Collection ta tanadar muku da magunguna kamar haka: man zaitun, sabulun zaitun, habbatu sauda tare da sabulunsa da garurrukansu, akwai ruwan Zamzam, akwai ma'ul shafa, akwai ma'ul khan, inna abi da garin na'ana. Da ka iya samun nau'in wa'annan kayayyaki a shagon MY Collection. Kayan mu ga sauƙi ga rahusa. Shago mai namba 45, Block A, Laushi Shopping Complex, Winter Runabout. Ko ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08034557148. MY Collection, muna gaba, saura na baya.
بالإيمان وبالإقدام.